Sannu ko?
Sannu. Me ya same shi a goshi?
Wallahi in faɗa miki, wasu 'yan ɓata gari haɗu da su. Allah ma ya kiyaye abin ya tsaya ana.
To ina dai tunanin babu wani abun da suka ƙwace masa mai muhimmanci ko?
Ai rashin samun abun ma da za su ansa a hannuna ne yasa suka yi min wannan raunin. Amma alhamdulillah, yanzu jiki ya yi kyau ai sosai.
Ina da fatan barista ta yi maka bayani.
Eh, ta yi mini bayanin komai. Ta ce za a ƙara miki ribar 10 miliyan. Wannan ba matsala insha Allah, wanda ya taimake ka ma ai abin da ya fi haka sai kai masa. Na gode.
Yanzu idan muka baka kuɗin, yaushe zaka dawo da shi? A kwana nawa?
Ba matsala insha Allah. Nan da kwana 10 ko sati ɗaya za mu dawo da shi.
A insha Allahu ma ba zai kwana 10 ba, da yardar Allah.
To yanzu bari in ɗauki fom ɗin. Ka san mu ma'aikata ne. Muna da aikin da ya kamata a ce mun saka hannu a ciki.
Ai ba abin da zan ce miki sai dai fatan Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi.
Ina yake da ka gama Mahadi da shi yake, ashe yana nan amma kamar ba shi nan. Mahadi kuma kamarsa daban ce, Mahadi kuma shiga.
Yaro kenan. Yaro, kana tunanin zaka iya warware kullun da muka yi maka ne?
Yaro bai san wuta ba sai ya taka.
Oga, sashi a duhu.
Ɗan iskan ya yi bacci.